La tataraqqab farag al-aghyar fa inna zalika yaqta'uka an wujudi al-muraqabati lahu fima huwa muqimuka fihi. Yace kar ka jira karewan al-aghyar, abubuwa wanda Allah ya hukunta, ka ce sai kaza ya faru sai kaza. Ma'ana kamar ka ce sai na girma, sai na samu kuɗi, sai shekaran gaba, sai jibi, sai gobe, sai na fita cikin wannan jarabawa, sai na samu kaza. Kar kana jiran karewan al-aghyar. Al-aghyar abinda ba Allah ba da Allah ya hukunta maka cikin wani yanayi, shine al-aghyar a nan wajen. To kar ka ce kana jiran sai kaza sannan kaza. Fa inna zalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fima huwa muqimuka fihi. Domin wannan tunanin zai yanke maka samuwan muraqaba, ma'ana samuwan kulawa da cewa Ubangiji yana jinka, yana ganinka, ya shi ya kaddara maka wannan abun, zai yanke maka wannan abun cikin abin da Allah Ubangiji ya tsayar da kai a cikinsa. Mulakhas na abin da wannan hikiman yake nuna mana shine duk halin da ka ganka a ciki to ka mori wannan lokacin, ka mori wannan hal din. Babu wani halin da Allah zai jefa ka a ciki ya zamo a wannan halin babu hablul Wisal da zai sadar da kai da Allah, babu wannan halin. Kowane hali ne Allah ya bar maka taga da za ka iya saduwa da Allah. To ka yi amfani da yanayin da ka samu kanka a ciki, ka ribaci lokacinka kafin lokacin ya tafi, ka ribaci dukiyanka kafin dukiyan ya ƙare, ka ribaci rayuwanka kafin mutuwa ya zo, ka ribaci samartakanka kafin tsufa ya zo, ka ribaci lafiyanka kafin rashin lafiya ya zo. Kowane yanayi da ka ganka a ciki ana son ka samu tamamul muraqabati ma Allah, cikan muraqaba. Ma'anan muraqaba shine Allahu yasma'uni, Allahu yarani, Allahu yuhasibuni, Allahu yuraqibuni, shine muraqaba. Ko me kake ciki Allah yana gani na, yana ji na, yana tare da ni, bai mance da ni ba, bai rafkana gani gabari na ba. To idan ka ce kana jiran sai ka fita daga kaza sannan ka shiga kaza kai kaza, to a wancan halin da kake ciki ka mance da muraqaban Allah tattare da kai a wannan halin kenan. To wannan yana nuna maka cewa a duk halin da ka samu kanka a ciki, immal khair wa imma shar, fahmadillah wa kun ma Allah, ka zamo tare da Allah. Dan Allah ya ce wa nabluwakum bisharri wal khairi fitna, za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi duka domin mu gwada imaninku. In an jarrabe ku da alkhairi a ga za ku gode ko za ku kafirce. In an jarrabe ku da sharri musiba a ga za ku yi haƙuri ko za ku yi taurin kai ku ƙi yin haƙuri. Duk da ko da ba ku yi haƙurin ba, ba ku tsaya tare da Allah ba, rashin haƙurinku ba zai canja komai cikin hukuncin Allah ba. To Allah Ubangiji yana son karkace sai na samu lafiya, in na samu lafiya dan yi kaza. Cikin rashin lafiya yi abin da zai yardar ma Allah, yi amfani da.